Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Duk wani abin da ka lissafo tukuici ne ko cin hanci ne ko kuma ya bani kyauta ne saboda ladan riƙon da na yi wa Umar Hashim?
Allah gafarta malam, wannan duka ya baka saboda Allah.
To, abin da nake so da kai, ka gaya mai girma Matawalla cewa ni Hashim ba haka nake ba. Babu alfahari, ni malami ne, na san Allah, na san dubunnan hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na riƙe Umar Hashim tun yana ƙarami, ni ne cinsa, ni ne shansa, a cinyata da gadon bayana yake baccinsa. Duk abin da ne wa Umar Hashim har ya kawo yanzu, duniya take alfahari da shi, duniya take amfanuwa da shi. Wallahi sun matallahi ban yi masa don a bani sisin kwabo na gidan duniya ba, don Allah tabaraka wa ta'ala ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man ahaya nafsan ka annama ahayan nasu jami'an." Duk mutumin da irayar da rai ƙwaya ɗaya, to kamar ya rayar da duk wani mutum. Wannan da na sani shi yasa na riƙe Umar Hashim a hannuna. Kuma duk wani ɗa da ka sani, ka gaya wa mai girma Matawalle, ɗan Hashim ne, ba sai lallai Umar Hashim ba.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Ina so in yi amfani da wannan dama in tallata muku wannan poster da kuke kallo mai suna Izzar So Takun Farko Season 3 ga 'yan downloading na duniya gabaki ɗaya, tun daga Najeriya har ƙasashen waje. A wannan poster da kuke gani ta Izzar So a Takun Farko Season 3, ga ta nan ga 'yan downloading. Duk wanda yake buƙatar ta, akwai agent na wanda Kannywood Enterprises take da su a kowane gari a faɗin Najeriya da ma ƙasashen waje. Saboda haka za ku iya zuwa ku saya wannan poster a wurin a waɗannan agent ɗin, insha Allahu, domin ku manna a shagunan ku, domin ku yi kasuwanci na ɗaukar Izzar So daga kan YouTube kuma ku tura ma mutane wanda an saba yin haka, kuma kuke samun abin da za ku ci ku kai bakin ku.
Abin da yasa muke ƙara tallata muku wannan poster shine muna so duk wanda zai yi abu, kowace irin sana'a za ka yi, kai ƙoƙari ka ci halakinka. Domin duk wanda ya ɗauka ya je ya tura ma wani, aka bashi ₦50 ko ₦20 ko ₦10 ko ₦100, ya je ya ci ba da sahalewar mai fim ba, to ku sani fa kun ci haramun. Saboda haka duk da dai mun san kuna ba mu goyon baya, to amma a ƙara. Yanzu wannan season 3 ɗin gashi nan an buga ta, kuma duk wanda yake buƙatar ta ya je wurin a agent agent na Kannywood Enterprises, a nan zai same ta insha Allahu. Muna so a bi doka, a zauna lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk wanda aka kama shi yana tura fim ɗin Izzar So Takun Farko season 3 ɗin nan a gurin yan downloading ba tare da wannan poster ba ta Izzar So Takun Farko season 3, to gaskiya zai iya fuskantar kowane irin hukunci a gurin hukuma, domin mun gaya muku dama a siya a manna, sai a ɗauka kuma a sauke a tura mutane. Muna muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya yi jagora, Ubangiji Allah ya ba kowa abin da yake nema a wannan duniya da lahira. Ubangiji Allah ya dafa muku, Allah ya bada sa'a, Allah ya bada sa'a. Ga poster nan, sai a je a wajen yan Kano Enterprises da Allah sai a siya a manna domin a ci halak. Na gode.